Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma. Wasu marasa imani, wato wasu marasa aikin yi kuma marasa imani a cikin zukatansu, wa'inda za mu iya kiransu ɓarayi ko 'yan fashi, sun yi dirar mikiya a shagon jaruma Samira Saje, wato Ruƙayya, yayin da suka farma kayanta suka yi mata mummunan ɓarna. Daga bisani suka ɗauke mata kayayyaki da kuɗaɗe har naira 1,600,000. Wannan dai babban al'amari ya faru ne a garin Kano a Zoo Road, a nan inda shagon sai da kayayyakin na jarumar yake. Ku biyo mu don jin cikakken labarin daga nan Taskar Al'umma. Jaruma Samira Saje a yanda ta bayyana wakilinmu yanda al'amarin ya kasance. Ga dai abin da ta faɗa yadda aka rawaito shi, cewa ta yi da kanta da hannunta ta kulle shagonta da ke Zoo Road misalin ƙarfe 9, kasancewar yawancin ma'aikatanta duk ba sa nan, sun tafi wato bikin Kirsimeti ƙauyukansu, kasancewarsu duk ƙabilai ne kuma 'yan addinin Kiristiyaniti ne. Ta ce ita ta kulle shagon da kanta, sai kuma manajanta wanda shine yake manajin wannan gurin, wanda kuma yayanta ne uwa ɗaya uba ɗaya, amma satinsa guda bai zuwa kasancewar ba ma shi da lafiya. Ni ɗin ce dai nake buɗewa da rufewa. Ta ce yayin da na rufe misalin ƙarfe 9 na tafi gida. Washe gari na dawo misalin ƙarfe 9 na safe da rabi na buɗe shagon kamar yadda na rufe sa na shiga. Ban yi auni ba gami da lura da komai ba. Kawai kai tsaye na shiga ɗakin gyaran gashi. Shigar da zan yi kenan sai na ga window a buɗe kuma an zuro wata igiya da kuma wayar janareto da kuma windon a buɗe, alamar an fitar da abubuwa. Jin haka ne ya sa sai gabana ya yanke faɗi, sai na danno a guje na dawo cikin shagon. A nan ne dai na yi la'akari da sashen da shaddodi suke, na ga duk an kwashe su wayan. Na duba ɓangaren takalma, nan ma na ga an ɗebi takalma kusan guda 15 masu matuƙar tsada. Haka zalika na duba sashen huluna, nan ma na ga an ɗebi huluna masu tsada da suka fara daga 15,000 har zuwa 45,000. Ɓangaren sarƙuna kuwa zan iya cewa ba a bar komai ba domin an saɗe su gaba ɗaya an kwashe a wannan shagon. A bisa alƙaluma dai da lissafe-lissafe da na gudanar, na tabbatar da cewa abin da aka ɗauke min ya kai naira 1,600,000. Kuma ta ƙara sanarwa da cewa buɗe shagon nata ma a farkon farko, wato a 2019 wanda ta buɗe shagon, wanda har an yi bikin buɗe shagon kuma mun kawo muku labarin yadda ta wakana. Ta ƙara tabbatar da a wannan ranar ma haka zalika an yi mata sata na naira 300,000, wato na kayayyaki da aka ɗeban mata a wancan lokaci. Yanzu kuma gashi an ƙara kwatawa, an ƙara sutale baiwar Allah wacce ta kasance marainiya gaba da baya, ba uwa ba uba. Allah sarki, abin tausayi, daga ita sai wanta, kuma ita ta kasance tun tana yarinya mai dogaro da kanta, wato wajen neman abin kanta da kanta. Jarumar ta ƙara da cewa wayannan ɓarayi abin ma da bata ankara ba shine daga shigowarta kan kanta ɗinta, wato ko kuma kantar da kashiyarta take zama, ta ga an rubuta "I love you Samira, I love you Samira." Ta ga an rubuta, sai abin ya bata mamaki, to ta yaya ita dai ta tafi jiya bata ga wannan rubutu ba, yau kuma ta gan shi? Ita ko ba ranar bikin haihuwar, ranar haihuwarta ba, wato birthday, balle ta ce wani ne ya mata surprise, wato ya yi mata bazata don ya bata mamaki. Amma abin da ta ƙara tambaye kanta ma, ta yaya aka yi aka iya shigowa aka rubuta wannan al'amari? Kuma abin ya ƙara ɗaure mata kai.
To, Samiran dai ta ƙara nusar da mu cewa akwai kuskure da ta riga ta yi tun a baya. Kuskuren ko ba wani kuskure ba ne, lokacin da ta kama wannan shago, mukullin da ta samu a wannan shago ba ta canza shi ba, shi ɗin ta ci gaba da amfani da shi. Kuma wannan sata da aka yi mata, ta ce ta ƙofa aka shigo, aka fitar da kayan ta windo, aka yi amfani da wayar janareton ta, aka sa kayan a sama aka fita da su, a cewar jarumar. Duk da kasancewar jarumar ta ce ita marainiya ce, kuma tun da ta gama karatunta na digiri, wato ta je bautar ƙasa ta dawo, take ta ƙoƙarin kafa sana'arta domin ta dogara da kanta. Kuma domin kafa sana'arta ta tabbata, shi yasa ma ta ce ta sanar da fitarta ko kuma hutu da ta ɗauka a masana'antar Kannywood daga fitowa daga fina-finai, akan cewa sai ta nutsu sosai. Hakan ne ya bata dama, wato ta nusar da kanta da tunaninta da ta da ɗan uwanta suka haɗa kai wajen gudanar da sana'o'insu. Amma sai ga wasu marasa adalci da imani waɗanda su maƙiya ne na ci gaba, suna so su tagayyara wannan marainiya, wanda kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce dukkan wanda ya zalunci wani wato ba zai bari ba, balle maraya, maraya bawan Allah. Allah Ubangiji ya saka miki, ya kuma bi miki haƙƙinki, ya sa kuma ki ɗau wannan abu a gidan aljanna. Duk da kasancewar ta ce ita ta san wannan al'amari jarabawa ce daga Allah, sannan tana roƙon 'yan uwa da masoya su taya ta addu'ar Allah Ubangiji ya bata ikon cinye wannan jarabawar da yake yi mata akan wannan rayuwa ta duniya. Jarumar ta ƙara da cewa daga bisani an kama wato mai gadi na wannan gida, wanda kuma mai gadin ƙarshe ya ce bai san yadda abin ya wakana ba, amma ya wasafa waɗanda su ne suka shigo gidan a ƙarshe. Kuma su ma 'yan sanda sun yi habsi da su, wato sun kame su, suna kuma sashen binciken manyan laifuka da ke shalkwatan 'yan sanda da ke Bompai a nan jihar Kano da ke Najeriya, wanda aka fi sani da State CID. Ana ta bincike domin tabbatar da haƙiƙanin gaskiya, wato shin suna da hannu ko a'a. Idan ba su da hannu a sake su, in kuma suna da hannu wato su fito da kayan baiwar Allah, marainiyar Allah. Muna fatar Allah Subhanahu wa ta'ala ya rufa asiri ya kuma durƙufar da dukkan wanda yake burin ya cutar da ɗan uwansa ɗan adam. Amin summa amin. Allah ya mayar mata da alkhairinsa.